Aminu Saira, bai kamata ka sa Labarina a jiya ba tunda Fulanin Gabas ta rasu, cewar 'yan masana'antar TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending na 'yan masana'antar TikTok, inda suka fito kwansu da ƙwarƙwatarsu, inda suke ta tofa albarkacin bakinsu bisa wannan rasuwa da aka yi a cikin shirin Labarina, ko kuma dai in ce ɗaya daga cikin jarumar shirin Labarina, wato Fulanin Gabas. Allah ya karɓi ranta. To a jiya dai mutane daban-daban, ko kuma dai mu ce a yau da safe, suka fito suke ta tofa albarkacin bakinsu bisa yadda aka ga Aminu Saira kuma ya saka shirin Labarina a jiya, kuma dai an hange ta a ciki, kuma dai Allah ya karɓi ranta, inda dai mutanen dai suke ta alawadai da shi. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Maganar gaskiya, Darakta Aminu Saira da shugabannin kamfanin Saira Movies ba su kyauta wa mutane, ko in ce ba su kyauta wa kansu ba, sannan sun ba mutane da dama mamaki. Yanzu fi sabilillahi, kamar da ake ganin Malam Aminu Saira, a ce babbar jarumar shi wacce take playing role, babban role, ta rasu, a ranar ta rasu aka yi jana'izanta, a ranar kuma za a ci gaba da haska wannan fim ɗin na Labari Na. A je a haska, a je a ɗora shi ta ko'ina kamar da aka saba ana kallo. Ai ko ba komai, ko ba komai, ko bai taɓa samun ko sisi daga gare ta ba, ko daga sanadiyar role ɗin da take taka mashi ba, ya kamata a ce ya ɗaga mata ƙafa, ya ɗaga ƙafa har zuwa wani lokaci, ko da ya postpone ne zuwa wani satin ya ɗora wannan fim. Amma a haka ana cikin jimami, ranar da aka bizne ta, ranan bayan Allah nan suka je suka ɗora fim ɗin Labari Na ci gaban shi a YouTube da ko ina kamar da suka saba. Wannan halacci ne? Na shiga comment da yawa a YouTube channel da ko ina, na ga irin commenting ɗin da ake yi, mutane suna commenting suna Allah wadai da wannan lamarin. Tun a nan za ku tabbatar da cewa wannan masana'antar ta Kannywood, kawai idan kana lokacin ka yi amfani da dama, ka gama da iyayenka lafiya, ka gama da 'yan uwanka lafiya, ka gama da mutane da masu kallo lafiya. Domin wannan masana'antar ba ta da kara, sam ba ta da kara, sam ba ta da kara. Idan kana raye kake da amfani, idan ma baka mutu ba, kila rashin lafiya ta zo maka ko wani abu wanda aka san baka da amfani, to baka da sauran mutunci da daraja irin mutanen nan. Saboda haka wannan ma ya zama izina gare ku. Haka lokacin Malam Na Ta'ala ya rasu, ba kowane ɗan Kano da ka gani ba ya je gaisuwan nan. A hakan za a ci gaba kenan. To wannan masana'antar, tun daga matan masu ɗagawa da mazan masu waɗanda suke da dama, su bi a hankali indin wannan masana'antar. Idan kana raye za a iya ma komai. Yanzu haka akwai wata jaruma ta shirin Labari Na wadda an santa, ba zan faɗa muku sunanta ba sai na yi bidiyo a kanta, wadda yanzu haka tana kwance a hannun Allah, tana kwance ba ta da lafiya, amma an kasa mata komai. Wannan wani irin rashin imani ne? Wannan jaruma ita ma ita kanta jaruma ce kuma a shirin fim ɗin Labari Na. Wallahi tana asibiti, tana neman ɗauki, tana neman alfarma, tana neman agaji na gaggawa musamman daga mutanen masana'antar Kannywood, amma an yi biris kamar ba a san ana yi ba. Wannan wani irin rashin imani ne? Wannan wace irin sana'a ce? A haka za a tafi kenan? Abin da mutane ke magana akan wannan masana'antar haka ne. So jarumai mata da maza, wallahi ku karatun ta natsu, kusan wannan masana'antar, wallahi idan kana raye za a yi ma wani abu. Saboda haka ka daina wani ɗagawa ko kuma wani jiji da kai lokacin da kake da tauraron ko kuma wani abu can daban. Duk lokacin da za a ce an daina yayinka, wallahi ka shiga uku. Kana gani ana yi da wani, kana ganin ana yi babu bayan da za ko wani aka kira a yi ma alfarma ko wani abu, wallahi ba za a yi ba. Saboda haka wannan jarumar zan yi bidiyo akan ta wadda ce muku ba ta lafiya, kuma ta shirin fim ɗin Labari Na ce, amma har yau magana da nake muku babu wani agaji da aka kawo mata akai, babu wani, kuma tana cikin matsanancin rashin lafiya, kuma tana taka role babba a wannan fim ɗin. Kadiba fa. To Allah uban sake ita kuma Jidda Muhammad, Allah ya mata rahama.
Allah ya gafarta mata, ya mata afuwa. A kyawawan halayenta su riske ta can. Allah ka yi mata afuwa, ka gafarta mata, ya kuma kyautata mu idan ta zo. Hai.
Amma Malam Aminu Saira, magana ta domin Allah, magana ta gaskiya da gaskiya, abinda ka yi baka kyauta ba ko kaɗan. Dole sai mun gaya ma gaskiya. Shi fa rai guda ɗaya ne, idan har ka rasa shi ya tafi kenan, har abada ba zai dawo ba. Su kuma kuɗi a nan gidan duniya, idan ka rasa su yau, gobe Allah zai iya baka wasu. To a wannan ɓangaren ka nuna mana kai babu ruwanka da ran mutum, kawai kuɗinka ka sa gaba, business ɗinka ka sa gaba. Ba ka da wani dalili ko hujjan da a yau Allah ya ɗauki ran Fulani, gobe kuma wai ka haska fim ɗin Labarina. Haba Malam Aminu Saira, me kake nema a gidan duniyan nan da Allah bai baka ba na walwala da jin daɗi na rana ɗaya kawai da zaka kawar da kai ka nuna alhini, ka nuna kai ma mutuwan nan ta taɓa ka, kakka haska fim ɗin nan, amma sai da ka haska shi? Wallahi baka kyauta ba. Yanzu misali akwai ɗan uwanka Naziru Sarkin Waƙa a cikin fim ɗin nan. Misali a ce shine Allah ya ɗauki ran shi, dan Allah washe gari zaka haska fim ɗin nan? A saka technology a ciki. Malam Aminu Saira, kana da ilimin addini, akwai tauhidi a kanka, amma ban san kuskure ko tsautsayin da ya ja maka ka aika wannan abun ba, wanda ko da mutum mara ilimi ne da ƙyar zai yi wannan abun. Wallahi dangin Fulani ba za su ji daɗi ba. Ko ba komi ka ɗauki ran mutum da daraja na rana ɗaya dai kawai, kai haƙuri ka sadaukar, ka bari sai sati mai zuwa ka haska fim ɗin nan, amma ka kasa haƙuri saboda abin duniya. A nan fa za ka samu abin duniyan nan, a nan za ka bar su, ba za ka tafi lahira da su ba wallahi. A rinka daraja rai. Kuma dole in magana, yana ɗaya daga cikin masu tasowa a masana'antar nan ta Kannywood, kuma na ga tun yanzu ba a ɗauki ranmu da daraja ba. Dole amma yadda abin da ake raina, wallahi baka kyauta ba Malam Aminu Saira, magana ta gaskiya kenan.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya waye gari lafiya. To kamar da yadda ku sani, ni ce taku Zawan Al'uli Real Good Girl mana amanar Hadiza Gaba. To mutane da yawa suna ta tagging ɗina, suna ta yi min magana akan Labarina da aka saki jiya. To wannan zan yi magana ne, zan ɗan yi tsokaci ne akan abin da ya faru. Hakika dan rashin kyautawa ba a kyauta ba. Dan rashin kyautawa ba a kyauta ba. Amma kuma mutane, ina so ku san wani abu. Shi fa ɗan adam ajizi ne. Kuma kowane mutum tara yake bai cika goma ba. Idan har za mu duba hagu, to ya kamata mu duba dama. Ba wanda bai san Malam Aminu Saira ba, yana ɗaya daga cikin manya-manyan daraktoci wanda suke da kamun kai, wanda yake da addini, wanda ko fim ɗinsa in zaka kalla zai yi wuya har ya gama fim wala ka ga ba a kawo wani abin addini ba. Kowa ya sani Malam Aminu Saira malam ne, kuma an shaide shi ta kowane kafa, kuma ba a taɓa samun sa da wani matsala ko wani abu ba, amma taɓa samun sa da wata damuwa ko matsala makamancin haka ba. Ba a taɓa samun Malam Aminu Saira da wani abu ba, kuma kowa ya san Malam Aminu Saira malam ne. So da Allah da Annabi, ni ina so zan yi amfani da wannan dama mu ba wa masoya haƙuri. Eh, dan rashin kyautawa gaskiya ba a kyauta ba, amma kuma mutum tara yake bai cika goma, kuma dan adam ajizi ne, ko ba haka ba ne? Nobody is above mistake. Kowa zai iya yin kuskure, kuma kowa zai iya yin ba daidai ba. Eh, haka ne. Kuma an ɗauki kuskure, kuma Allah da za a gyara. Amma dan Allah, dan Allah, dan Annabi, ya isa ka, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri on behalf of Saira Movies. Eh, ni na fito ina ba ku haƙuri, dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri. Ba a kyauta ba gaskiya, amma za a gyara. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Dan adam tara yake bai cika goma ba. Mu duba ayyukan alkhairin da Malam Aminu Saira yayi a baya, kar mu yi judging ɗinsa da one mistake da yayi. Dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Insha Allah za a gyara kuma ba zai sake faruwa ba. Shine kawai ni abin da zan ce muku. Nagode, ni ce taku Real Good Girl Amana Hadiza Gaban ɗaya mana. Kuma dai kar a manta da azkar ɗin safe da na rana. Eh, yana da muhimmanci sosai da sosai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda mutane suka fito kwansu da kwarkwatarsu, musamman ma 'yan masana'antar TikTok, inda suka fito suke ta tofa albarkacin bakin su bisa yadda aka ga Aminu Saira ya saki Labarina a jiya, kuma dai an hangi marigayiya wato Fulanin Gabas a ciki, bayan da dai a shekaran jiya ne Allah ya karɓi ranta, inda kuma aka ga Aminu Saira ya saki shirin Labarina. Akan hakan ne dai mutane daban-daban suka fito suke ta tofa albarkacin bakin su, wasu suke alawadai da shi bisa yadda dai aka ga shi Aminu Saira ya saki Labarina a jiya. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,